Bismillahir Rahmanir Rahim. Ɗan uwa masu kallon wannan tasha mai albarka na Africa TV 3, bayan dawowa wannan hutu na rabin lokaci wanda muka ji bayanai dangane da bakonmu na harko wanda ya zo, shine Malam Musa Muhammad, dangane da faɗakarwa da ya mana da kuma yadda ya yi mana bayanai dangane da yadda za mu iya amfana da irin wa'annan kamar wanda abubuwan da suka zamanto cikin yanar gizo gizo, su Facebook da WhatsApp, yadda su ma ya yi mana magana kan shi ma da kansu suna da wani shafi a Facebook wanda suke faɗakarwa da kuma bar har ma wasu taimako suke ma sauran 'yan uwa da suka zamanto mabukata taimako da sauransu, wanda mun gode mishi ƙwarai kuma muna ƙara gode mishi dangane da amsa kiran mu da yayi. Mun gode ƙwarai, Allah ya saka mishi da alkhairi. Haka kuma idan akwai 'yan uwa wanda suke bukatan kira dan saboda sokaci ko sauransu, in Allah ya so ga number mu nan ta wannan television, za ku iya ku kira a cikin wannan shiri idan Allah ya so da. Ci gaba da ka muku shirye-shirye na wannan tasha ko a wannan rana ta yau, kamar da muka yi muku alkawari, akwai ɗaya daga cikin bakin da kuma za mu gayyata bayan wannan hutu rabin lokaci. Bakonmu shine Malam Abubakar Bala Bajira, wanda ina ga kusan ba bako ba ne a wannan tasha, ya taba zowa haka kuma yau ma kuma ya kawo mana ziyara. Malam Abubakar, muna marhaba da kai a cikin wannan tasha.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Alhamdulillah ga wannan tasha mai albarka Arewa 20 Africa 3 23 ko TV 3.
Africa TV 3. Africa TV 3.
To alhamdulillah, gaskiya ba abin da za mu iya cewa akan wannan tasha sai dai kawai Allah ya saka da alkhairi dangane da faɗakarwa da suke yi da nasihantarwa. Gaskiya abin yana ƙayatar da al'umma 100%. Ana jin daɗi, duk da dai mu dai a ƙasar Saudiya an riga an yanke mana ita. 'Ya'yanmu suna amfana da ita, matanmu suna amfana da ita, an riga an yanke mana ita. To amma iyayenmu na gida na Afirka kowa dai ana amfana kuma ana jin daɗin nasihantarwa da malamai suke yi. To alhamdulillahi, ba abin da za mu iya cewa sai dai Allah ya ƙara haske, Allah ya ƙara buɗi, Allah ya ƙara jagora da riƙo akan wannan tafiya ta yaɗa addinin musulunci da wannan tasha take ɗaukar nauyi domin faɗakar da al'umma.
Masha Allah, mun gode ƙwarai Malam Abakar. Kamar yadda kuka yi magana cikin bayanan naku, a nan ƙasar Saudiya an yanke muku ita, ba yanke muku ita ne aka yi ba. Idan Allah ya sare da kuma wannan tasha zai dawo.
Gaskiya ne.
Kusan da ana kallon wannan tasha dukkanin duniya, duk inda mutum yake. To an dan samu wasu matsaloli haka na tangarɗa harkar na'ura da sauransu.
Haka ne.
To abin sai zama to ya takaita akan ƙasashenmu na Afirka.
Na Afirka.
Amma idan Allah ya so nan ba da jimawa ba a tasha na TV duka wa'annan za a dawo da wannan tsohon shiri kuma.
Gaskiya ne.
Amma duk da haka kuma ai duk inda kake a duniyan nan, idan ka sabke application na Africa TV 3 a waya, za ka iya kalle mu a live duk inda kake.
Haka ne. Za ka ganta. Eh, shine. Ni ma ina da shi a nan shine.
Saboda haka yan uwa ma da suka zamanto mazauna a nan Saudiya ko mazauna duk inda suke a ƙasashen duniya inda ba Afirka ba, suna yi su kalli wannan tasha na Africa TV 3 a wayoyinsu na salula da sun danna application Africa TV 3 zai sabka.
Haka ne. Duk za su wannan. A wannan. A wayoyinsu na salula wife. Shine.
Sannan duk wani program da ake yi na live ne ko shirye-shiryen Africa TV 3 arba wa 20 sa in ji Laraba, awa 24 baya yankewa, ko da yaushe mutum yana kalla.
Haka ne. Tabbas. Za a gan shi. Shine.
Saboda haka kuma Allah ya sware da wannan magana doka ne cewa an ɗauke, Allah ya sware da za a yi ƙoƙari wurin dawo da wannan tasha, za a kalle shi duk duniya baki ɗaya.
Haka. To. To alhamdulillah.
Malam Abubakar Bala Bajira.
Na'am. Haka sunan yake.
Kuna ɗaya daga cikin mazauna wannan ƙasa na Saudiya, musamman ma wannan birni na Riyadh.
Na Saudiya. Na Riyadh. Tabbas.
Kuma cikin matasa wanda masha Allah suke cikin wannan gari.
Na'am.
To kamar yanzu dai abu na gana da muke so mu yi dai, mun so mu yi magana akan matasa.
Matasa.
Kamar tunda na kula sosai, ko a ce ma abin da ma yana da yawa, za ka samu matasa suna da yawa a nan, musamman ma daga Najeriya, daga Niger, daga Ghana, daga Togo, duk ko ina dai.
Haka ne. Tabbas. Haka yake.
To kamar wace irin tunatarwa za ku yi akan waɗanda suke a nan, domin akwai matasan da suke korafi cewa, ko na gida masu korafi cewa waɗanda suke zuwa nan ga wurin neman halak to ba sa kula da na gida.
Haka yake wallahi. Eh. Na'am.
Sai mutum ya zo ya zauna a nan ga shekara nawa, bal iyaye ma da abin ya zama to wajibi ya rinka taimaka musu, to zai gani za a bi rayuwa da sauransu, ba za a rinka tunanin taimaka musu ko abin da ya kamace hakan ga.
Haka ne. Haka ne. Haka ne. Da sauransu ba lalle ba ne. Haka ne. To gaskiya majority hakan tana faruwa, amma majority waɗanda suke kyautatawa na gida da iyaye da abokanan arziki gaskiya ina ganin za su fi yawa. Wa'anda za ka ga yau sun yi sakaki ba sa taimakawa na gidan ko ba sa taimaka iyaye, abin ma na gida iyaye waɗanda suka wajaba a kan mutum Kai musu, haƙƙinsu ne kai musu in har kana da dama, ko da suna da shi ko da ba su da shi. Gaskiya yana da kyau tunda har Allah ya sa mun zo nan ɗin kuma ana neman kuma ana samu, kuma Allah yana rufe asiri na can ɗin zaka iya taimaka mai ba tare da ka ji ka gani ma, ka bashi ka manta da ka bashi ma, ba tare da ka yi fargaba ba. Yanzu zaka iya ɗaukar 20,000, 50,000, 100,000 ka ba mutum ba tare da ma wai ka yi jimamin abin ba ko ka duba abin. Gashi dai aikin wahala kake yi a nan da ƙarfinka da guminka da wahala kake nema, amma zaka iya taimakawa na gidan wanda ka ji ka gani baka wannan ba.
Masha Allah.
To amma duk da haka ba kowa ne yake da zuciyar yayi din ba. Mutanen majority suna da sakaki game da wannan taimakawar, amma duk mutumin da yake neman nasara a rayuwarsa dole sai ya tsaya ya jajirce akan taimakawa iyaye da abokan arziki da waɗanda suka wajaba a kansa ya taimaka musu. Bare yan uwa, kannai, yayu, maybe kana da kannai waɗanda suke gidan aure, ko kana da yayu waɗanda suke gidan aure, ko kana da kannan iyaye ko iyaye. To yana da kyau mu dinga zabura muna ƙara haɓɓasa akan taimaka musu, dan da yawa suna da wannan sarkin kawai kaina niyya za a in samu in gina kaina, ba ruwana da na gida ko ba ruwana da iyaye ko ba ruwana da rayuwar wani, ai rayuwata kawai daga ni sai 'ya'yana ko daga ni kawai sai kaina. In ba ni da 'ya'ya ƙoƙari kake wai baka neman wannan albarkar da Allah zai baka ko neman ci gabanka, a kai kawai burinka za a ka nema ka ajiye, domin kana ganin wannan ajiyar taka ita ce wai za ta kai ka matakin arziki. To duk wannan sarkin gaskiya akwai shi da yawa, mutanen mu sun shagala da wannan, amma da yawa wa'anda suka san ciwon kansu ko suka san me suke, za ka ga da yawa suna ƙoƙarin kyautata iyayen. Yanayin wanda yake shidima ma a garin Saudiya na can ma bai zama lallai ya dinga ƙoƙarin wannan shidimar da na Saudiya yake yi ba. To kai ne yanzu za iya mutum zai iya bugowa aboki ma ko abokan arziki, mutum zai iya bugowa ya ce wani dan Allah ga shi ga matsalata ga matsalata, ka iya ɗaukar naira 100,000, 50, 20, 10, 5 ka ɗauka ka bashi.
Kamar ya kenan?
To kawo ko a gida ba lalle ba ne yau wanda ya azurta ya dinga iya ɗaukar wannan kyautar yana bayarwa.
Ƙwarai.
A matsayinka wanda kai kake wahala a nan ko kake fuskantar ƙalubalen wahalar ɓacin ran nema, to amma za ka iya ɗauka kai wannan imanin ka ɗauka ka bayar. To kawo ko ai da bambanci.
A gaskiya.
Duk da duk na can ɗin ma suna ƙoƙarin su, to amma mu da muke wahala a nan wallahi mun fi ƙoƙarin zuciyar kyautata wa 'yan uwa da abokan arziki da iyaye.
Ai to ai haka yake so, tunda kamar ma yadda ka yi bayani cewa mafi yawanci majority ma suna taimaka.
Shine. Shine.
Ai abin da ake so kenan, domin ya zamanto zaman nan ga duk inda mutum yake, ba wai dole sai masu zama Saudiya ba.
Haka ake so. Tabbas. Ba lalle masu zama Saudiya ba.
Duk inda ya zamanto mutum ya tafi a ƙasan waje da sauransu, in dai da hali an fi so rinka waigawa a gida, musamman ma ta wajen taimaka musu da sauransu.
Dama. Tabbas. Kuma abin da ma
Bal an fi so ma idan sun samu ne a rinka kaiwa ziyara.
haka ne.
Domin a nan Saudiya abin da aka lura, akwai wanda sun zo da Malam Abubakar ba sa aiwa, sai ga mutum ya yi shekara 20, 30 bai tafi gida ba.
Aka dinga kai ziyara. Shine. Gaskiya wannan ana wannan tabbas ana samun 20, 30 bai tafi gida ba.
Kaga wannan kuma me za a ce? Ba za mu ce wai kuskure ne, amma dai yana da kyau da ya zamanto a rinka leƙawa a gida.
Gaskiya ne. Yana da kyau a dinga leƙawa tabbas.
To Malam Abubakar, dangane da babban tambayar da nake so nema ko daga cikin tambayoyi, wannan watan da muke ciki, wata na azumi, na ga cewa mafi insha Allah mafi yawancin matasa, ko mu ce mafi yawancin mazauna a nan dai za gani kamar al'adun nasu ya so cuɗanya, ya zamanto su ma kusan wasu baƙaƙen Larabawa.
Haka ne. Na'am. Na alfarma, na azumi. Na'am. Baƙaƙen Larabawa haka yake.
Aiwa, domin za ka samu wani a buɗe bakinsu da abin shansu duka za ka samu cewa kusan irin na al'adar Larabawa ce da sauransu.
Eh, irin ta'adar Larabawan ce kuma abin da suke gudanarwa shine.
Kuma wajen ibada ma, abin da ma ya fi birgewa wajen ibada, za ka ga cewa gaskiya akwai ƙoƙari sosai.
Tabbas.
Za ka ga wasu ma masha Allah abin ya zamanto musu kamar jiki.
An samu ya zama yi musu jiki tabbas.
To kamar shin ana samun waɗanda za a zamanto matasa bancin wannan Ramadan in ya shige, kamar tun da yanzu kusan muna gab da karewa wannan wata, wanda muna roƙon Allah ya karɓa mana ayyukan da muka yi na alkhairi a cikin kwanukan da suka gabata.
Ƙarewar watan shine. Ya karɓa mana amin. Shine.
To shin matasan namu kamar da muke ga wannan ƙoƙarin da suke cikin wannan wata da sauransu, shin wai haka ne tunda ku kun fi cuɗanya da su, wai shin wai bayan Ramadan ma haka zaka samu mutane, ko dai akwai wani koma baya da ake yi dangane da addini?
Na'am. Eh to gaskiya haka.
Idan ana yi kuma wani irin faɗakarwa za a yi ma su matasan 'yan uwa?
Eh to gaskiya ana samun wannan sakakin. Yanzu akasari ma matasa yawanci wa'ansu har Allah Allah suke su ga watan ya wannan ya huce.
Subhanallah.
Sabida suna da wa'ansu abubuwa na shagali na rayuwa a gabansu. Ana samun wannan ƙalubalen da yawa ko ana samun wannan kurakuran da yawa yayin da wani watan nan ya huce daman ibada shi bata dame shi ba. In ba wannan watan ne ya zo ba shine zai koma ga Allah, yayin da kuma aka ce watan ya zo ya huce shikenan salamu alaikum.
Bai zama lalle ya jaddada addinin shi ba ko ya jaddada ibadarsa ko ya zamanto duk wa'ansu kurakurai da aka nemi tuba, aka nemi yafiya ko buɗi ko ɗaukaka, duk ya zamanto an tsaya akan jagorancin wannan abun ko an ƙara samun ci gaba akan wannan abun, sai mutum ga ya saki.
Ya ƙara imani da sauransu.
In ba Ramadan ɗin ne ya tuba, sai ga kuma wai sannan wai mutum wai zai sa wai imani ko takawa a cikin zuciyarsa ya ce wai zai koma ga Allah, yayin da Ramadan ya huce kuma shikenan an manta da wannan. Da yawa ana samun wannan sallah ko ibada ko makamancin wannan, sai ga mutum yana wasa da ita.
To gaskiya wannan kuma
Ba za ka tashi kai asuba ba, ba za ka tashi kai azahar ba, ba za ka tashi kai la'asar ba. Haka sai ka haɗa sallah wajen biyar ko huɗu ko shida. Duk samarinmu muna ana da sakaki da wannan abubuwan.
To gaskiya wannan kuma babban kuskure ne wanda muna faɗakar da 'yan uwanmu matasa da ma hawa da ba matasa bal har duk masu kallon wannan tasha na Africa TV 3, muna tunatar da juna dangane da dajewa akan wannan ibadodin da muka saba ma kanmu da su, yawan karatun Kur'ani da kuma zikiri da wasu ayyuka na nafilfili da sauransu.
Shine. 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 Akan ibada. Shine. Shine. Duka. Shine.
Saboda yana daga cikin alamomin karɓan ayyuka na alkhairi shine mutum ya zamanto ya dawwama akan waɗannan ayyukan da ya saba yi a cikin wannan wata mai albarka, watan azumin Ramadan.
Karɓar ayyuka na alkhairi. Shine. Akan ayyukan nan. Shine. Alfarma. Shine.
Saboda haka wa'anda suka zamanto magabata na da, idan watan nan ya shige sai sun yi wajen wata 6 suna kuka da kuma juyayin wannan wata ya tafi ya bar su, kuma suna cikin dagewa akan ibada.
Na'am. Na'am. Ya wuce, ya tafi ya ba su. Akan ibadarsu.
Duk lokacin da wannan watan 6 kuma ya shige, 6 mai zowa kuma suna murna yaushe Allah zai nuna mana watan Ramadan.
Shine. Shikenan. Zai nuna mana watan Ramadan.
Kaga wannan watan Ramadan kamar yadda maluma suke faɗa kuma suna faɗakarwa ko da yaushe, dama ce wadda Allah subhanahu wataala ya ba mu da mu da masu kallon mu gabaki ɗaya, da ya kamata mu ribance shi wurin yawaita ibada da sauransu.
Shine. Ita Allah ya ba shine. Duka ibada.
Tunda ba mu da tabbaci malam, tana wani shekara za a zo sai a ce wannan, a ce wannan Adam Shekarau ɗin nan baran nan yana mana program, yanzu kuma Allah ya karɓa abinsa.
Wallahi za ka ga wata shekara ko ba za ka ga wata shekara ba. Shine. Allahu akbar. Wahidu samadi.
Muna roƙo Allah dai ya karɓa mana ayyukanmu na lada, kuma ya kyautata mana ibadodinmu, kuma ya kyautata makomanmu da ƙarshenmu kuma.
Wane mutum ya karɓa mana. Shine. Ibadunmu. Shine. Mummu.
Malam Ahmed, Malam Abakar, ni ko ina manta ina ce Malam Ahmad, ashe dan namu ne, dan namu ne Ahmad, ashe Malam Abakar ba jira.
Alhamdulillah, Allah amince. Na'am. Eh, Ahmad. Eh, dan ne Ahmad. Gaskiya ne.
Mun gode ƙwarai dangane da wannan bayanai da kuka yi mana.
Eh. To Allah ya saka da.
To Malam Abakar, akwai wani tunatarwa ko wani faɗakarwa da kake da shi na musamman da ka fi so ka ba su matasan namu, ko in tambaye ku dai ya ne yanayin zamantakewan ku yake a nan, ku Hausawan namu na abin ga ƙasashen Afirka da ke nan Saudiya?
Na'am. Eh. Eh. Na ƙasashen Afirka da suke Saudiya, Riyadh.
Na'am.
Shine. Gaskiya Hausa, eh, Hausa komai da komai.
Tunda yanzu na ganka ka sa kaya hula da kayan Hausa da sauransu. To a waje ma cikin Laraba ma haka kuke sa wannan kayan, ko kuma kuna sa wannan shabban ne fara da kuma wannan?
Wallahi yanzu shine. Wallahi ni yanzu ya zamanto ta'ada ta ma gaba ɗaya, in ba ma kayan Hausan na sa ba, ba na jin daɗi, kuma ba inda ba na shiga da su.
Masha Allah.
Cikin Larabawan ne duk inda nake so dai kawai na zamanto kawai ya zame ma kawai ta'ada, in ba ma kayan Hausan na sa ba, ba ma na jin daɗi gaba ɗaya kwata-kwata.
Subhanallah.
Shine.
To kenan ka san al'adun namu dai na Hausawa ko in ce ƙasashen Hausawa har yanzu dai ana riƙe da su da sauransu, ba su kuɓuta.
Shine. A ai dole mu riƙe al'adarmu, bari ma wannan sutura tamu mai daraja wadda duk inda ka shiga sai an kalle ka da ita saboda kyanta da darajarta da yanda take mana kyau a jiki ko take mana daɗi a jiki.
Masha Allah tabarakallah. Masha Allah tabarakallah.
Shine su kansu Larabawan in suka kalla sai ga suna jin daɗi, suna tambaye ka a ina za su samu wannan, a ina ka ɗinka, a nan kake, a ina ka zuwa kai, duk dai makamancin wannan. Ni tun ina jimamin kallo in na shiga wani wajen in ga ana kallo na, na sa wa'annan kayan har na saba ma ko ina zan shiga da su.
Masha Allah tabaraka.
In ka ganni ko da ba da wa'annan ba to ina cikin aiki ne ko na tafi wajen aiki.
Masha Allah tabaraka. To Malam Abakar, ya ne rayuwar matasan namu suke musamman ma a cikin wannan wata na Ramadan?
Shine. Eh, wallahi.
Tunda na ga nan watan Ramadan masha Allah kusan lokacin aiki, ko mu ce lokacin kusan dai mafi yawancin mutane a nan musamman ma a ƙasar Saudiya da dare ba sa bacci.
Na'am. Gaskiya ne wannan.
Sabanin gida.
Saɓanin gida tabbas.
Sai da bayan asuba ake kwanta kuma a tashi kusan azur ko kafin azur haka.
Ake kwanta? Eh, ko kafin azahar.
To kamar wannan yanayin kuma kun cuɗanya kun saba da wannan yanayin ko a'a wannan yanayi dai na gida har yanzu yana nan da an gama tarawihi ko abin ga a kwanta a huta da sauransu?
Eh. Eto. Haka ne. Gaskiya har yanzu yawancin mutanenmu sun ɗauki wannan ta'adar. Bari wa'anda ba su da aikin rana ko ya zamanto aikin nasu na dare ne. Sai ya ga mutum gashi lokacin da zaka zo ka raye darenka da ibada ko makamancin wannan, za ka ga an zo an shagala da wasanni ko da shira ko da makamancin wannan ko Facebook ko Instagram ko makamancin wannan. Sakamakon ka je ko lafilan nan raka'acen ɗin nan ka je ka yi ta, ka ga Ubangiji matsalinka. To sai ga kuma an zo an sake ba matan kuma ba mazan. Yawanci muna da sakaki game da wannan, mun bi al'ada kawai Larabawan. Yawanci an bi wannan al'adar, amma a hakan ma ba kowa ba ne yake wannan saharar.
Wannan ya zauna ya hana idonsa bacci, shi safiya ya kwanta kuma.
Sai asuba.
To duk ta ina ibada take ɓaci? Duk ta wannan sahara ce. Ba ku kwanta da wuri ba, ya za a yi ka tashi da wuri? Lokacin da za a yi adanin azahar kana bacci, lokacin da za a yi adanin la'asar kana bacci, sai gab da magarba, wani ma har magarba zai haɗa.
Subhanallah.
Ko a cikin gidanka in ba jajircewa kai ba ka hana wannan saharar, sai ya zama to wannan abin kai ma a cikin gidanka, a cikin iyalinka wannan abin ya shafe ka. Sai ka yi yaƙi da wannan abin. Ko a tafi suna ko a tafi biki, ba za a tashi tafiya sunan ba sai ƙarfe 2 ko ƙarfe 3 na dare ko ƙarfe 1.
Na me, na rana? Za a tafi suna ƙarfe 2 ko 1.
Eh, ba za a dawo ba bayan sallah asuba.
To a dawo yaushe kenan? Eh.
Za a je a kwana ana wannan. To ya za a yi a ce an je an dawo an gaji, ya za a yi a tashi a ibada in ba mai ibada ba ce ko in ba ka jajirce ba?
A gaskiya kai.
To duk wannan sakaki ne wanda ya kamata mu ƙara jajircewa da kusantar Ubangijinmu da iyalanmu da 'ya'yanmu da mu kawunanmu, dangane da mu dinga tsayawa akan ibadarmu kuma da ayyukanmu. In ba haka ba kaga duk an samu rauni, an sami wannan ɗin lamari.
A gaskiya wannan kuma ya bai kamata ya zamanto wurin rashin bacci har ya zamanto ma mutum ya rinka kwanta a dangane da wurin wasu farillai.
Shine bai kamata ba. Shine wannan wajen farallai.
Domin shi abin ga abubuwan da suka zamanto farilla su wannan babu wani makawa ne.
To wallahi yanzu majority abin da yake faruwa kenan.
Musulmi ya kamata ya zamanto. To kaga wannan kuma amma duk da haka Malam Abakar, ina ga wasu ko da ma sun kwanta ba su yi bacci ba, sun za ka gani wannan daren duka, misali kamar wannan kwanukan da muke a ciki.
Eh. Na'am.
Za ka gani za su je wajen sallar tarawih wajen ƙarfe 9 zuwa 10.
9, 10.
Daga nan 12 kuma
Eh, na ɗauka muna magana ne a cikin bayan watan Ramadan, ashe a cikin Ramadan muke magana.
a cikin Ramadan nake ce kamar rayuwar mutanen namu cikin wannan Ramadan.
A cikin rayuwar mutanen a gaskiya wannan wata fa ana ƙoƙari.
A mumtaz.
Da ko mutum baya kyautata ibadar a wannan lokacin ana kyautatawa da yawa. Ko ni da idona na ga waɗanda ba sa kyautata ibadar, amma a wannan watan suna kyautata ta fiye, ba mazan ba ba matan ba.
A kenan wannan bayani da kai na farko, shin bayan Ramadan ma, tunda ni yadda na sani cikin Ramadan ake kwanta ba a bacci sai bayan asuba.
Ba a bacci. Eh.
Kenan bayan Ramadan ma akwai wannan al'ada, akwai masu ci gaba da wannan al'ada ba sa bacci sai asuba.
Akwai mana sai asuba. To ai bayan Ramadan din ne ma za a ƙara samun yawaita wannan ɗin.
Abin mamaki.
Duk da dama Ramadan kaga ai lokaci ne wanda ƙurashen lokaci wanda ma baka da ma lokacin da zaka ce za ka kwanta. In ba dai za ka kwanta ba ne awa 2 awa 3 shine wannan kake da damar da za ka iya kwanciya, amma bayan wannan baka da wani lokaci cikakke. Amma yanzu ana cewa Ramadan ya huce, to fa za a ci gaba da wannan sahara. Bare wanda ba shi da aiki da rana da safe, to fa za su ko matan ko kana da aiki da rana, wa'ansu za su ci gaba da kawai saharar su. Kai ne kake da dawam, za a tashe ka lokacin dawam ɗinka.
Lokacin aikinka.
Shine.
To Malam Abubakar, dangane da wannan ina so tunda kusan lokacin mu ya mun ci lokacin namu, kama akwai wani sako na ƙarshe ko wani tunatarwar da za ka yi masu matasan namu, musamman ma kai bal duk masu kallon wannan tasha na Africa TV 3 matasa, ko wanda kenan abin da za ka iya saƙon naka na ƙarshe kafin mu rufe, tunda kusan yau ne kuma ƙarshen wannan shiri namu a nan wanda ake kawo muku da wannan tasha na Africa TV na nan Riyadh.
Eh. Na'am. Shine. Na'am. Haka. Ƙarshen wannan shiri namu. Eh.
To akwai abin da za ku yi sako da shi da sauransu.
Gaskiya ne. Eh to gaskiya saƙona dai kawai nasihantarwa ce ga mai haƙuri da junanmu, mu yafe wa junanmu. Duk wanda kai kuskure ko duk wanda ya ma kuskure, mu dinga yafe wa junanmu. Mu yafe wa junanmu shine dan sai ga wani abu wanda bai kai ya kawo ba dan taƙi, sai ga ya zo ya haɗa ka da mutumin da kuka shekara 20, 30, 10 tare da shi. Ko kyautata mu'amalanmu ya zamanto zumuncin mai ƙara ƙarfafa fiye da na da. Dan wallahi a wannan lokacin ko a wannan shekarar ko a wannan shekarun, saboda tsaurin rayuwa, wallahi zumunci ya yi ƙaranci fiye da tunanin mutum. Zumunci ya yi ƙaranci fiye da tunanin ɗan adam.
To
Gashi kana ƙoƙarin jajircewa akan kayi ɗin, amma sai ga an sa abubuwa na shagala sun zo sun shagalar da kai ba tare da wani musabbabi ba.
Allah dai ya taimaka mana. Malam Abakar, mun gode ƙwarai dangane da wannan karɓan kira da kuka yi da kuma bayanan da muka ji daga gare ku.
Amin dan isar annabi. Shine Allah ya saka da alkhairi. Shine Allah ya saka.
Tunda ana nuna mana lokacin namu yayi, kuma za mu nemi afuwa, za mu dakata a nan. In Allah ya so, in Allah ya yarda, za mu ƙara haɗuwa a cikin wasu shirye-shirye da wannan tashar take kawo mana.
Shine to Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka.
Mun gode ƙwarai Malam Abakar, Allah ya saka da alkhairi.
Insha Allah. Allah ya saka. Allah ya saka da alkhairi.
Amin, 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 amin.
Allah ya ƙara lafiya.
Ƴan uwa masu kallon wannan tasha tamu na Africa TV 3, nan ne za mu ce za mu dakata, lokacin mu yayi, kuma kusan wannan shine sati na ƙarshe da muke kawo muku wannan shirye-shirye na wannan tasha daga nan babban birni na Saudiya a nan Riyadh. Tunda tunaninmu in Allah ya so da wani sati mai zowa Allah zai zamanto sallah ne, ba za mu samu daman kawo muku wannan shiri daga wannan studio ba. So da haka muna roƙo Allah subhanahu wataala Ya sakan kama dukkanin 'yan uwa da suka zamanto suna kallon wannan tasha mai albarka a cikin shirye-shiryen da suke gabatar mana. Sannan kuma 'yan uwan da suka kama mana ziyara muka yi wannan shiri da su, mun gode musu ƙwarai, kuma muna yi musu addu'a Allah ya saka musu da alkhairi dangane da karɓan kiran da suka yi zuwa wannan tasha. Haka kuma muna gode ma dukkanin ma'aikatan wannan tasha mai daraja, tashar mu na Africa TV 3, ma'aikatanmu na can ƙasar Sudan da kuma ma'aikatanmu na nan ga a nan Riyadh. Muna yi musu addu'a cewa Allah ya saka musu da alkhairi dangane da ƙoƙarin da suke ba da wurin gabatar da shirye-shiryen da ke kayatar da 'yan uwa masu kallon wannan tasha na Africa TV 3 mai daraja. A nan za mu dakata. Muna roƙo Allah subhanahu wataala abubuwan da muka fada daidai a cikin wannan shirye-shiryen gabaki ɗaya ya ba mu aikin, ya ba mu ladan shi da kuma ikon yin aiki da su. Kurakuran da muka yi Allah ya gafarta mana da mu baki ɗaya, kuma ya karɓa mana ayyukanmu na lada, kuma ya sanya mu daga cikin wanda za su yi daidai da daren Lailatul Qadr a cikin wannan kwanukan da muke a ciki, kuma ya karɓa mana azumin mu, ya yanta wuyoyin mu daga wuta zuwa aljanna, da mu da ƴan uwa masu kallon mu gabaki ɗaya. A nan za mu dakata. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah. Allah.